له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba a manta ba, wannan shine zaman mu na 46, majalisun mu na 46, wanda idan kun ba a manta ba, a satin da ya gabata mun fara Kitabul Masajid, wato littafin da ke magana akan bayani game da gina masallaci da kuma abin da ya shafi a ƙa'ida ta shi masallaci, wanda kuma muka yi magana akan cewa shi masallaci ɗaki ne na Allah subhanahu wata'ala, wanda kuma manufar gina shi shine bautawa Allah subhanahu wata'ala. A ƙarƙashin haka kuma akwai maslaha. Maslaha shine abin da ya shafi a haɗa al'umma guri ɗaya a lokaci guda a lokacin da aka kira sallah. To ya ba da dama kowane musulmi idan ya ji kiran sallah, wanda yake lafiya, ba halin uzuri ko na rashin lafiya ko lalura ta halin tafiya ba, to idan ya ji kiran sallah ya amsa. Ma'ana amsawa shine ya zo masallaci dan a gudanar da sallah da shi. Da haka manufa cikin manufofin gina masallaci bayan bautawa Allah shine akwai haɗa kai, haɗa kan musulmi, ta yadda haɗa kan musulmai ta yadda zai zanto idan an haɗa kan musulmai guri guda a lokacin da aka kira sallah, zai zanto suna da wani abu ƙwaya ɗaya wanda ke nuna musu cewa lokacin sallah yayi. In ba masallaci ba, inda za a samu wannan. Shi yasa muka ce da masallaci da makaranta da makabarta, masallaci, makaranta, makabarta, kasuwa, ma'aikatu, waɗannan maslaha ke sa a gina su. Idan a unguwa babu masallaci, to kowa ba zai yi gina masallaci a gidansa ba yi. Don haka sai a gina masallaci na community, unguwa, ko wani mutum ya gina nashi ne, ko wasu ɓangarori na mutane su gina nasu ne, amma mallaki kenan. Amma ta fuskar ibada kowa nashi ne, kowa yana da haƙƙi ya zo ya sallah a ciki. Maslaha ta sa an gina masallaci don a zo a bauta wa Allah subhanahu wataala. Na biyu, makabarta. Idan ya zanto babu makabarta, to duk wanda ya mutu babu inda za a binne shi. Da haka maslaha ce, ba yadda za a yi mutum ya ce a gidansa zai binne mamaci in ya rasu. To shi yasa sai an samu makabarta. Ita ma maslaha ce ta al'umma, wanda al'umma za su haɗu guri guda, ko dai su sai filin ko su nemi a saya masu, kuma wannan filin ya zanto yana da alfarma, akwai ka'idoji da za a kiyaye, ba a yadda a yi ba. Saboda me? Saboda alfarman mamatan da suke kwance a gurin. Haka kasuwa, ita ma kasuwa maslaha ce. In ya zanto gari babu kasuwa, to za a takuru. Dole ya zanto akwai wata kasuwa da za ta haɗa al'umma guri guda, daga wasu garuruwa, daga wasu gurare, daga ko ina za su zo. Idan suka zo, shine a manufa shine akwai saye da sayarwa. Kila kai kana da kadara, to amma kuma baka da kuɗi. Kila kuma wani yana da kuɗi amma kuma ba shi da kadara. Da haka yanzu maslaha guda biyu kuna buƙata: kai kana buƙatar ka samu kadara, shi na buƙatar ya samu kuɗi. To sai a haɗa a kasuwa. To in ya zanto gari babu kasuwa, to an samu matsala. Shi yasa dole ya zanto akwai kasuwa, ko dai wadda za ta ci kullum ko kuma wadda za ta ci sati sati, saboda maslaha. Sannan asibiti shi ma maslaha ne. In ya zanto babu asibiti, za a takuru. Duk yadda za a yanka filaye, dole a fitar da asibiti ko ma'aikatan lafiya, saboda rayuwar ɗan adam tana buƙatar kulawa. Idan ba shi da lafiya, ina za a je a kai shi? Babu. To da haka dole za a yi wannan. Sannan makarantu, in babu gurin da za a gina makarantu, to da ƴaƴanmu da ƙannanmu da mu kanmu, a ina za mu je mu koyi addini? A ina ma za mu san ilimin boko, ilimin rayuwa? A ina za mu sani? Babu. To shi yasa dole in gwamnati za ta yi abu tana tunani. Amma in ya zanto gwamnati ba ta tunani, ko kuma 'yan siyasa za su yi gasi amfani da siyasa, komi ya zanto ba tsari, to kuma a ƙarshe dai mu za mu cutu. Za a gina, za a samu filaye da aka yi yanka, amma babu masallaci, ko kuma yadda aka fitar da tsarin gine-gine babu filaye, babu layuka, babu magudanan ruwa. To in ruwa ya zo zai fara cin mana. Babu masallaci, to ina za mu yi sallah?
Babu shagunan da za a yi sai da sai, wato ya rayuwar mu, babu inda za a gina masallaci, nan ma akwai matsala. To da haka wa'annan gurare ne na maslaha al'umma. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin manufofin gina masallaci. In ba haka ba, ana buƙatar rayuwa ne. Wannan masallacin za a bauta Allah subhanahu wata'ala, shi ya halicce mu dan mu bauta mashi subhanahu wata'ala. To tunda ya halicce mu dan bauta mashi, ba abin da za mu yi idan ba bautar ba. Ita ce ta haɗa mu, ita ce ta tattara mu gaba ɗaya, bauta wa Allah. To wannan ita ce manufa ta gina masallaci. Idan haka ba yadda za a ce kana musulmi a tare ka, akar Allah ko malam, dan yi mana bayani in brief, menene makasudin gina masallaci? Sai ka yi wannan bayanin. A'a, daga cikin manufofin gina masallaci kaza da kaza da kaza da shikenan, ka gama bayani. Haka makabarta, haka makaranta, haka kasuwanni, haka asibitoci. To sai kuma wata maslaha a masallacin. Idan aka ce al'ummar gari suna da masallatai da za su je sallah, masallatai suna da yawa a kowane unguwa, ka iya cewa akwai masallaci. Ƙila a unguwa ɗaya ka iya samun masallatai guda uku. To yanzu ci gaba da gina masallaci a unguwar ba shi da amfani a musulunci. Nawa za a kashe a gina masallacin? Miliyan 2. To a je a kalli mutanen unguwar, wannan ɗan kasuwa ne, to sai a ɗauki ₦200,000 sai a bashi, sai ya ƙara kasuwancinsa, saboda a ƙarƙashinsa akwai wasu da za su samu. Wannan baya sana'a, yana da iyali, sai a bashi. Wannan matashi ne, haziki ne, yana da basira wajen kaza, amma kuma bashi da kuɗi, bashi da jari, sai a bashi. Yanzu wannan gina al'umma ya fi a gina masallacin, tunda akwai masallatan da yawa. Yawan gina su kuma zai zanto masallatai suna da ka'idoji. To don haka idan al'umma tana cikin yunwa ko talauci, a gina ta shi yafi akan a gina masallaci, shine abin da yafi. Za a gina masallaci a lokacin da ake buƙata. In kuma babu buƙata, sai a zo a gina me? Sai a gina al'umma. Idan ba a ci abinci an ƙoshi ba, ladan ba zai zo ya kira sallah ba. Shi ladan yana da wani matsayi kamar da makaranta a baya, matsayinsa daban ne. Matsayin ladan ya fi liman. Duk inda ladan yake ya fi limamin masallaci lada. Amma kuma ana faɗa akan limanci ne, ba akan ladanci ba. Kuma ladan ya fi samun lada kamar yadda makaranta ba. Duk lada ne ya fi kowa daraja a cikin masu sallah. Liman ba shi da wata kima da ya fi ladan, ladan ne ya fi kowa daraja. To a gina al'umma, to ladan yana jin yunwa, to ya zai zo ya kira sallah? Ko yana cikin damuwa, to ya za ya zo? Shine zai kira sallah din. In ba ladanin nan da kuka rena ko kuke ganin kaza kaza, lokacin sallah zai zo wuce, ba ku sani ba ma. Saboda mun san garce in ba sallah aka kira ba ma san lokacin ta yayi ba. To sai ya zanto ladani yana da albashi ko wani kula da za a bashi. Sai na biyu, limami. Domin in limam yana jin yunwa ko bai koshi ba ko yana cikin wani, dan me zai zo ya ja sallah? Sai a yi taraf Kano a sallah, ko ran sai ya ɓaci, ko kuma cikin kullun cikin fishi ke da damuwa. To ana buƙata a kyautata mashi, saboda zai zo shine wanda duka yadda ya ja ka sallah, to ka gama yadda da shi, domin ba abin da ya kai sallah, ita ce take kusanta bawa zuwa ga Ubangiji. To ka yadda ya ja ka zuwa ga Ubangiji ka, to shikenan kuma. To yanzu kuma ya za a gashi ba daraja? Dole ne ya zanto yana da daraja ta daban a matsayinsa na limamin mu, yana da kima. Shi yasa a ƙasa Hausa da liman in an yi mutuwa shine, gidan suna shine, ɗaurin aure shine, in banda yanayin zamani da ya zama haka, amma liman yana ɗaukar wa'innan abubuwa. Da haka akwai nauye-nauye a kansa, dole za a kula da shi. Sannan abu na uku, shi masallacin kansa dole ne ya zanto masallacin ana kula da shi, tsaftace shi, share shi, kula da masa'uliyarsa. In ba haka ba kuma masallacin gina shi bai da amfani. Iya sharan masallacin, ko dai ya zanto akwai wanda suke yi, suna yi fi sabilillahi dan Allah saboda suna neman lada, ko kuma za a riƙa biyan su, za a riƙa biyan su wasu kuɗaɗe da za su, ko a nemi wani ya zo ya riƙa yi duk sati. Manyan malamai da muka karanta, akwai wanda ya zama alƙalin alƙalai na duniya, amma a ƙarshen rayuwarsa sai ya ce, to na gama aikin gwamnati, na gama komai, na yi ritaya, na yi komai, yanzu abin da nake so shine gyaran masallaci, daga kiran sallah sai gyaran masallaci, saboda ya san darajar su. Kuma a wannan Allah ya ɗauka shi ba shi aljanna. To amma mu za mu raina ne, za mu ga sharan masallaci ba kowa ne zai. To share masallaci da kimtsa shi yana cikin wannan kula da mas'uliyar masallaci, wannan yana cikin abin da za a kula da shi a al'umma. To sannan sai a zo a ce za kuma a zo a kula da yadda za a kula da ibada a masallacin. Idan babu liman tsayayye, babu ladan tsayayye, to masallacin zai zanto shi kansa yana tangantangal. Da haka dole sai an ba su kulawa ta musamman, to sannan sai abin yayi. To idan kuma mutane suna cikin yunwa ko suna cikin halin ha'ula'i, to a zo a yi ta gina masallatai ko ana alfahari, ba shi da amfani. To waɗannan su ne manufofin gina masallaci wanda rana ita muka fara karantawa insha Allah. To a yau za mu tashi akan, to wai shi masallaci idan za a gina shi, a ina ya kamata a gina?
Mun san dai akwai irin wannan wanda muke ciki na unguwa ne, ana ce mai addur, ko ai masallaci a cikin gida. Akwai inda ake masallaci a cikin gida, kamar gidan da yake fat fat haka mai yawa, za a iya masallaci. Duk da mu ba mu da al'ada irin wannan, amma Larabawa suna da shi. Ko ai a lungu, ko ai irin wannan na unguwa. Akwai kuma na juma'a shi ma wanda za a yi. To shine za mu tashi insha Allah. Ya qul al-muallif rahimahullahu subhanahu wa ta'ala, babu aina yajuzu bina'ul masajidi. Al-imam Ibn Majah, Allah ya mishi rahama ya gafarta mishi, ya ce babin da ya zo na to a ina ya halatta, a ina ya kamata a gina masallaci. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن حماد بن سلمة عن أبي التياح الضبعي عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان موضع مسجد النبي صلى الله عليه وسلم لبني النجار. Za a ba mu tarihin yadda aka gina masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Madina, masallacin da yake mai daraja na biyu a duniya. Za a ba mu tarihi. To asalin wannan masallacin gurin wani fili ne, kango ne na wasu marayu, Bani Najjar, filin su ne. Ashe ya halatta in je in samu fili in saya dan in masallaci. To da Allah mun zo ne muna buƙatar za mu masallaci, da Allah ku sayi mana, ko na marayu ne ko na waɗanda suke da rai ne, duk ya halatta. Wa kana fihi naklun, a cikin wannan filin akwai kututturan dabino. An san dabino in bishiyar in ya karye to kututture kututture tsitsigen dabino akwai shi. Wa maqabiru lil mushriki, wa maqabiru lil mushrikin, kuma asalin da tsohuwar makabarta ce da ake binne mushrikai, tsohuwar makabarta ce. Fa qala lahum nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata gare shi ce, saminuni bihi, to ai mata farashi, ai mata kuɗi muji. Ashe ya halatta ko da babanka ko ciniki, ko da malaminka ka ciniki, ko da mai unguwa, ko da digaci, ko da sarki, ko gwamna, ko shugaban ƙasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban kowa, amma ya zo ya ce to ku yi mata farashi, a faɗi kuɗin nawa ne kuɗin, a gaya mana kuɗin muji. Qalu la na'khudhu lahu samanan abadan, sai suka ce ya ma'aikin Allah, ai wannan kuma kwandala ba za mu ansa ba, ko kuɗi ko kwandala ɗaya ba za mu ansa ba, ba mu ku muna buƙata za mu gina, za mu yi masallaci ne. To musulmai ne su suka ce ya ma'aikin Allah, mun ba da shi fi sabilillahi, ba ma buƙatar kuɗinsa, muna buƙatar Allah ya ba mu lada. Saboda waƙafi ne, in suka wannan har tahin alƙiyama, har su mutu suna da rai ana ba su lada. In sun mutu, in kai waƙafi kana da rai kullum sai an baka lada, an ka mutu kullum sai an baka lada, har tashin alƙiyama kana da wannan lada. Da mun gane girman waƙafi ko aji ɗaya da kai. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to yanzu aiki ya zo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya zama yana haƙa foundation, sahabbai suna haƙawa tare, yana saita bulo, suna kwaɓa ƙasa ana miƙo mai, da shi ake ginin, tare da shi ake aikin gaba ɗaya. In shugaba ya zama haka shike yana shike ana miƙo mai, ana yi, ana yi, ba irin yadda gwamnoni suke ko su ƴan majalisu ko na da su je su sa ƙwayar bulo ƙwaya ɗaya a ci, ba irin wannan ake nufi ba. Da shi aka fara aikin, da shi aka gama gaba ɗaya. Wan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana wannan gini sai yake rajazi, yana cewa ala innal Aisha aishul akhirah, ku saurara ku ji, ita fa rayuwar nan ta duniya ba rayuwa bace, in kuna neman rayuwa mai kyau ita ce rayuwar lahira. Fagafil lil ansari wal muhajira, ya Allah ga mutanen Madina ga mutanen Makka suna gina masallaci, Allah kai masu rahama, Allah ka gafarta musu. Qala wa kana annabi sallallahu alaihi wasallam yusalli, to da kafin a gina masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah qabla an yabni al masjida, kafin a gina masallaci da yana yin sallah haisu adarakathu salatu. Idan babu masallaci, ka je gona ko kana tafiya ko wani guri, idan lokacin sallah yayi sai ka tsaya sai kai sallah a inda duk ka tsaya kai sallah. A bakin titi ne yayi, a bakin hanya ne yayi, a gonarka ne yayi. Idan akwai masallaci to sai a bar wannan, sai a zo masallaci a yi sallah. In kaga an kira sallah ba a zo masallaci ba, shine abin da muka yi a baya, ana ruwa. Idan ana ruwa to ba ruwanka da zuwa masallaci, in ka zo kai ka dora kanka, amma musulunci ya yafe ma. Musulunci ne ya ce ka zo kai sallar jam'i ka samu lada, ya ce to amma saboda yana son lafiyarka, kar ka zo ka shiga ruwa ko zazzaɓi ya kama ka, ko ka ƙara rashin lafiya ko caɓi ko wani yanayi, sai ya ce ka zauna a gida kai sallar ka kai kaɗai. Shikenan.
Sai ka ce bari in zo masallaci, sai a ce to tunda kun zo masallaci ga yanayin ruwa ko musulunci ya ba ku dama su ku haɗa sallar magariba da isha, shikenan. To nan mas'ala mun karanta gashi, an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya sai fili ne. Idan ka tashi kakka nemi a baka abu, in kana da kuɗi ne maza ka saya, in an ban ma shikenan, ko a rage ma, ko a ce ka ba da rabin kuɗi, saboda akwai harkar kasuwanci. Amma in cewa suka yi mun ban maka fi sabilillah, to wannan ruwan su ne sun ban maka. To a nan mas'ala kuma babba, sai aka ce tsohuwar makabarta ce ta mushrikai, ana binne mushrikai a gurin. Idan muka koma hadisan da suka zo na hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a littattafai, akwai inda aka nuni cewa wannan kaburbura an tone su, an tona kaburbura, an canza musu guri. Wannan kututturan dabinan an sassaƙe shi, an ciccire shi, an yi lebur da gurin. Kututturan dabinan da dabinan sai aka riƙa jera shi daga gabas, ana jera shi daga gabas, sai aka zo aka saita masallaci aka yi. To masala da za mu ɗauka shine makabarta shekara nawa take a daina binnewa? Ya danganta. Abinda wasu malamai suka ce shekara 40, duk kabarin da ya shekara 40 ɗayan biyun uku, ko dai in ka je kafin ma shekara 40 ba za ka gan shi ba, sai dai alama. To ita ma alama in ba alama ta kai alama ba sai ta ɓace. To idan ana ganin kabari ko aka haƙo aka ga mutum lafiyar salau, to sai a ja layi, ba za a tona wannan makabarta ba. In kuma ya zama guri maslaha ce, kamar gwamnati ce za ta yi hanya, ana samun irin wannan. To idan aka tono mutum ko kasusuwan mutum aka tono, sai a canza mishi guri a binne shi. A musulunci idan an binne mutum a makabarta, kai kaga bai makabartar ba ta ma ba, a musulunci ya baka dama ka kira ƴan uwanka ku tone wannan mahaifin naka ko ɗan uwan naka a makabartar, ya halatta. Sahabbai sun yi haka. Akwai sahabin da aka binne babansa ya ce makabartar ba ta mai ba, bayan daga bayan kwanaki ya je har ma ya same shi ba abin da ya taba shi, yadda yake aka yi, ya canza mai guri. To zaka iya canzawa gawa guri wanda take bata daɗe ba, ko kuma in an zo za a yi aikin titi. Amma in ba haka ba, kamar filayen da aka gine aka zagaye su don makabarta, to ya kamata al'umma su riƙe iyaransu, kar su taɓa yadda gwamnati ta yi amfani da wannan gurin. Duk inda aka ce makabarta ne, duk yadda za ku yi, ku yi iya, domin dai ku ne ai gwamnati, to ku iya yadda za ku yi kan gwamnati sai muku da filin makabarta. Komi daɗewarsa ni bana goyon baya, saboda ko ya shekara 40 ɗin, wasu ma malamai ne suka ce 40, ba haka ba akwai kabarin da in aka je aka tono shi ya fi akwai kabarin da muka gani a ƙofar Mazugal shekararsa 100 da wani abu, kuma gashi nan na ciki lafiya lau. To 100 da wani abu, ga alamomin na wasu abubuwa da dama ana gani, to shekara 40 kaga ba zai ba dama. Dan haka magana wasu malamai suna ganin shekara 40. Dan haka in makabarta ta daɗe daɗewa ta ainihi kuma babu wani alama, to za a iya tone ta in yanayi yayu, kamar yadda aka tone wannan, aka cire tsigen, aka cire abubuwa, sannan aka zo aka gina a masallaci akai. To kawai wani ya ce to kenan masallacin Madina an gina shi akan masallaci, akan makabarta ne? A'a, ba haka ba. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا أبو همام الدلال قال حدثنا سعيد بن السائب عن محمد بن عبد الله بن إياد عن عثمان بن ابن أبي العاص أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمره أن يجعل مسجد الطائف حيث كانت داجيتهم. Hadisin da'ifi ne, amma ma'anarsa mai kyau ce. Akwai wani guri da suke bautawa gunki, to da aka samu nasara sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan gurin bautar gunkin a rushe shi a gina masallaci a gurin. Za a iya yi. Idan guri coci ne da coci ko kuma inda ake yin wani abu ba daidai ba, to ya halatta in an samu dama a gurin a rushe wannan gurin a gina masallaci. Za a iya mai da coci masallaci, in ma dai a rushe ta, in ma kuma a canza yanayin ginin, domin yanayin ginin masallaci daban da yanayin coci. An gane? قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عمرو بن عثمان قال حدثنا موسى بن أعين قال حدثنا محمد بن إسحاق عن نافع عن ابن عمر وسئل عن الحيطان تلقى فيها الأذرات.
Fihal aziratu, an tambaye shi game da gonan naki, akwai filaye a bayan gari ko gonan naki da ana jefa mushe ko abu mai kazanta, dama zai wahala kango, duk inda gari yake da gidaje zai wahala ka raba wannan gurin da ana jefa abubuwan kazanta, imma a jefa tsumma mai kazanta ko tufafi mai kazanta mai datti, ko a jefa wasu abubuwa ne na kazanta ko mushe. To a ciki akwai waɗannan abubuwan. Faqala, sai ce iza suqiyatu miraran, in an yi ruwan sama ba so ɗaya ba ba so biyu ba, fasallu fiya, babu laifi ku yi sallah a ciki. Yarfa'uhu ila annabi sallallahu alaihi wasallam, amma hadisin da ifi ne, amma ma'anarsa haka take. Idan akwai kango ko fili a cikin gari, to kawai ana jefa mushe, ana jefa bola da kayayyaki marasa kyau, to in dai aka yi ruwa ɗaya biyu, ai kaga ya wanke wannan abu, ƙasar ta tsaftata, in dai ba tarin bola bace a gurin. In tarin bola ce a gurin, dama ba a sallah a guri. Amma in dai jajjefawa aka yi sai ruwan ya kawar da wannan, to wannan babu laifi, za a iya ci gaba da sallah. Babu almawadi allati tukrahu fiha salatu. Babun da ya zo ma gashi, babun da ya zo na an ki, an karhanta, ba a so a yi sallah a wannan guraren. Waɗannan guraren da za a faɗa ba a so a yi sallah a cikin su. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا سفيان عن عمرو بن يحيى عن أبيه وحماد بن سلمة عن عمرو بن يحيى عن أبيه عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ما yake tsira da aminci Allah su kara tabbata gare shi ya ce, al-ardu kullaha masjidun illa al-maqbura wal hammam. Faɗin ƙasa, doran ƙasa, filin ƙasa gaba ɗaya, duk inda filin ƙasa yake gaba ɗaya gurin sallah ne. Amma ba a sallah a wannan gurin, ba a sallah a makabarta, ba a sallah a makabarta inda ake binne mutane, makabarta ba a sallah a ciki. Ba a sallah a kwata, mayanka ba a yi, a mayanka ba za a je a yi sallah ba. An gane? To me yasa wasu malamai suka ce me yasa to aka hana yin sallah a makabarta? Wa dhalika liktilati turabiha bi sadidil mauta wa najasatihim. Wai saboda ai mamata din na suna zagwanyewa, namun suna zagwanyewa su rube, su rube, sai ya zanto da tsokar su da jinin su da ƙasa ta zaganye ya haɗe guri guda. To in ya zaganye ya zama najasa. To don haka ba zai yi ai sallah a gurin ba. Daga cikin manufar da ta hana ai sallah a gurin kenan. Fa in salla fi makanin Tehran minha sahati salah. Amma idan a makabartar akwai inda ba a binne ba, akwai wani dan fili mai dan faɗi a gefe ba a binne mutane ba, idan a gefen babu kabari a gabanka ka je kai sallah a nan gurin, to sallar ka tayi. Cikin makabarta ne amma a me, a gefe, babu kabari kusa da gurin, kuma babu inda aka binne kaburbura, suka ce wannan sallah tayi. To sai aka ce wal hammam, da banɗaki. To banɗaki ma an hana ai sallah a ciki. Ila hadha fi makanin najis minhu. Wasu malamai suka ce eh to shi ma banɗakin suna ya tara ai, inda yake da najasa a ma'anar banɗaki, to an hana ai sallah a ciki. Wa in salla fi makanin nazif fala ba'sa. Amma a cikin banɗakin in akwai guri mai kyau mai tsafta mutum yayi sallah babu laifi. Wal muradu min al hadisi, manufar abin da ya zo a hadisi da ya ce illa al maqbara wal hammam wa ma fi ma'anaha, ko wa ma fi ma'anahuma, banda makabarta banda banɗaki da abin da ya zo da makamantansu, fala yushkalu al hasru bima sayaji'u, baya rikitar da kai cewa an iyakance iya wannan ake nufi, akwai rabuwa. Wannan anis salati fil hammam li'annahu mahallun najasati wa shaytan. Abin da yasa aka hana yi sallah a ban daki saboda akwai najasa kuma gurin shedanu ne, kaga ba za a yi sallah a nan gurin ba. An fahimta? Amma wasu malamai suka ce la basa bis salati fil maqbura idza kana fiha mawdi'un uidda lis salah. Babu laifi a iya sallah a cikin filin makabarta in akwai inda aka ware aka keɓe ai sallar, babu kaburburan da aka binne, babu kabari kuma a gabanka.
Ana ganewa? To shine. قال حدثنا محمد بن إبراهيم الدمشقي قال حدثنا عبد الله بن يزيد عن يحيى بن أيوب عن زيد بن جبيرة عن داود بن الحسين عن نافع عن ابن عمر قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يصلى في سبع مواطن. Ko da dai hadisin da'ifi ne, amma ma'anarsa mai kyau ce, haka abin yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ai sallah a waɗannan gurare guda bakwai. Al-mazbala, bola, inda bola take, inda ake zubar da shara, to an hana ai sallah. Ba zai yiwu ka je kai sallah a inda ake zubar da bola, ga shara, ga datti, ga kaza kaza a bola, ba a yin sallah. Na ɗaya kenan. Wal majzara, da kwata, mayanka, inda ake yanka dabbobi, ba a sallah a nan gurin. Wal maqbura, da inda ake binne mamaci, inda ake binne mamaci shi ma ba a sallah a nan. Wa qari'ati tariq, haka tsakiya hanya, tsakiya hanya ba za ka zo kai sallah ba. Wal hammam, haka ban daki. Wa ma'atinil ibli, haka inda raƙumi ke durƙuso, ba za ka yi sallah ba. Wa fawqal ka'aba, da kuma saman ɗakin Ka'aba. Amma wannan hadisin guda da ya kawo abubuwa guda bakwai sun kai guda 19, ku kiyaye. An gane? Wannan hadisin ya iyakance gurare guda bakwai ne, amma sun kai guda 19. قال حدثنا علي بن داود ومحمد بن أبي الحسين قال حدثنا أبو صالح قال حدثني الليث قال حدثني نافع عن ابن عمر أن عمر بن الخطاب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، من ذن الله صلى الله عليه وسلم ياتي سبع مواطن، gurare guda bakwai, la tajuzu fiha salatu, bai halatta ai sallah ciki ba, bai halatta ba. Zahiru Baitullahi, alhamdulillah, yahdikum wa yusallimu. Zahiru Baitullahi, saman ɗakin Ka'aba, ba a sallah. Wal maqbura, haka makabarta, ba a sallah. Wal mazbala, haka bola inda ake zubar datti, ba a sallah. Wal majzara, haka mayanka dabbobi, ba a sallah. Wal hammam, haka banɗaki. Wa adanul ibli, haka inda raƙumi yake kwanciya. Wa mahajjatu tariq, ko tsakiya hanya, duk ba a yin sallah a cikin waɗannan, an hana. Babu ma yukrahu fil masajidi. To babin da ya zo na menene ba a so a yi a masallaci, kamar yadda muka faɗa, akwai abubuwan da ba a buƙata a yi su a masallaci, an hana a aikata waɗannan abubuwan a masallaci. قال حدثنا يحيى بن عثمان بن سعيد بن كثير بن أبي دينار الحمصي قال حدثنا محمد بن حمير قال حدثنا زيد بن جبيرة الأنصاري عن داود بن الحسين عن نافع عن ابن عمر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. من زن cikin adab da ake kula da masallaci, ba za a zo a mai da shi hanya ba. Dan haka kaji, naji, mun ji, an hana a mai da masallaci hanya. Na ɗaya ke. Na biyu, mutum ba zai zare takobi ba ya shige ta masallaci, zai tsorata mutane. In mutum kuna sallah ko kuna zaune a masallaci ya zare takobi yayo kanku, zai tsorata mutane, ko ya to da makami, ko ya to da bindiga. Amma in sai aka ga jami'in tsaro ne misali, to kaga wannan za a ce sallah ya zo yi, ba za a kawo wani abu ba. Ko sallah ya zo yi, ko kuma ya taho da wani shugabansa a ya rako shi. Wala yunbadu fihi qausin, haka ba za a samu mashi, ba za a samu mashi a riƙa tafiya da shi ba, a zara mashi a riƙe shi ana tafiya, shi ma makami ne. Wala yunshiru fihi nabalu, haka kuma ba za a riƙa harba ko a riƙa zare kibiyoyi ana yawo da su ba, su ma za su haifar da damuwa da tunani. Wala yumarru fihi bilahmin nayi'i, me kenan da Hausa? Wala yumarru fihi bilahmin nayi'i ko ni'in, bilahmin ni'in, a fasara mana. Ya kai shiru. Ba za a wuce da ɗanyen nama a masallaci ba, saboda me? Akwai jini, zai iya zantuwa jini ya ɓata masallaci. Ba a wucewa da ɗanyen nama. Wala yumarru fihi bilahmin ni'in, ba za a wuce da ɗanyen nama ba, saboda ta iya yiwuwa akwai jini, akwai wani abu da zai zo ya ɓata, da haka ba za a wuce da shi ta wannan ta masallaci ba. Amma inda faffe ne, Ai kaga za a ce an kawo mutane ne su ci, ko soyayye. Wala yudrabu fihi haddun, a masallaci ba a tsaye da haddi, ba gurin tsaye da haddi ba ne masallaci. Wala yuqtasu fihi min ahadin, kuma ba a kisasi. Idan wani ya cire ma haƙori ko ya cire maka dan yatsa, to ba a kisasi a masallaci. Wala yuttakadu suqan, masallaci kun ba gurin saye da sayewa ba ne, ba a kashi kasuwa, ba gurin saye da sayewa ba ne. Ko da dai hadisin da ifi ne, amma faƙarar farko ta inganta. قال حدثنا عبد الله بن سعيد الكندي قال حدثنا أبو خالد الأحمر عن ابن عجلان عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البيع والإفتاء وأن تناشد الأشعار في المساجد. من دان الله صلى الله عليه وسلم يا هنا saye da sayarwa a masallaci, an hana saye da sayarwa. Haka kuma kada a maida masallaci gurin da za a zo ana rera waƙoƙi, musamman waƙoƙin da suke da zamba ko cin mutunci ko zagi ko wani abu, an hana. Amma idan yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ko abin da ya shafi ƙarfafa musulunci, to babu laifi baitukan da za a rera a cikin masallaci din. قال حدثنا أحمد بن يوسف السلمي قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا الحارث بن نبهان قال حدثنا عتبة بن يقظان عن أبي سعيد عن مكحول عن واثلة بن الأسقع أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, من دان الله صلى الله عليه وآله وسلم يتي, أما حديث ضعيف ne, حديث yana da rauni, da'ifi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma ma'anarsa kuma mai kyau ce, ma'anar hadisin mai kyau ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jannibu masajidana sibyanakum, ku nesata yaranku daga masallatanmu, ku riƙa nesata yara daga masallaci. To a nan sai an yi magana. Idan yaro ya zo ne yayi sallah, to ba za a kore shi ba, za a bar shi yayi sallah. Idan lokacin sallah ne za a yi sallah tare da yaro, to sai a sa shi, in ba kowa yaran sai su hau kowane sahu. Amma idan akwai wanda suka fi su hankali, to sai su zanto waɗanda suka fi hankalin su ne a gaba, su kuma yara sai su zanto a baya. An gane? Waɗanda suka fi hankali su ne, ko ba ma yara ba, ko manyan. A da za mu ga masallatai a sahun farko ana sa buzu ko a sa darduma ko a sa wani abu don ya nuna maka akwai waɗanda suke zama a nan gurin. An gane? Akwai waɗanda suke zama a wannan gurin. To shi yasa za ga an zo an sa buzu ko darduma ko wani abu wanda ba wanda zai zauna nan. Akwai waɗanda suke a nan ba kuma wani zai zo ya zauna musu ba. To da asali ana yin wannan. To idan mutum ya zo aka samu yara a gaba, idan sun riga sun hau an tada sallah, to sai a ƙyale su. Amma in ba ta da sallah, ma'ana an tada sallah sun shiga sallah su kansu yaran, amma in akwai masu hankali sai a mai da su ba. Amma an tada sallah sai a bar su a gaba. Illa iyaka kamata yayi wannan yaron akwai wani babu kusa da shi, wannan ma haka. A nesa ta yara daga masallaci zai iya ɗaukar ma'anar kar su kwanta ko su bacci, su fitsari ko su kawo ƙazanta ko najasa. Wannan ma'ana yake nufi, ba ana nufin korarsu gaba ɗaya daga masallaci ba. Wa majaninakum, haka nan ku nesa ta mahaukatanku gabar masallaci. To shi ma nan idan mahaukaci ya zo zai sallah, ko kawai a ga shi mahaukaci ba shi da tunani ne, ba shi da hankali irin naka, tunaninsa ba irin naka ba ne. Duk lokacin da ya ga dama zai zo ya sallah, shi dama ba sharadi ba ne sai alwala ai. To in ya zo zai sallah ka kore shi, ku bar shi ya sallarsa, kada ku korai. In ya zo zai sallah ka a kore shi. An gane? Ka a kore shi. In mahaukaci zo zai sallah ba a korarsa. Idan cikin ku kuke tare a lokacin a bar shi ya sallah. Yawwa. Wa shira'akum, to wannan shi yana nan da masu saye da sayarwar ku.
Shirara wa shira'akum, ku kuma naku fa? Maliman naka fa? Ai duk ku iri ɗaya ne. Maliman naka me aka ce? Me aka ce naka? Na'am? Shirara. Kai fa? Ikon Allah. To shirarakum din zai fi ko? Amma ni ana shira'akum aka ce. Wa yab'athakum wa menene? Wa bayyi'akum. To kaga shirara din za a sa. Shirara a shararan cikin ku. Wa bai'akum yan kasuwar cikin ku. Shikenan. Wa kusumatikum da masu husuma cikin ku. Wa raf'a aswatikum aka masu daga sauti a masallaci a kore su a hana su. Wa iqamata hududikum haka nan tsaye da haddi an hana. Wa salli suyufikum haka wanda zai zo ya zara takobi an hana. Wattakizu ala abwabiha almatahira. To kaga wannan ai ma'anarsa mai kyau ne. A kofofin masallacin a sa sanitizer ko a sa abin alwala ko a sa abin wanke hannu ko a sa gurin alwala, gurin tsaftacewa. Wa jammiruha fil juma'i, kuma masallacin da ake tattaruwa, inda ake tattaruwa ko ma wanne kenan, a riƙa kunna turaren wuta. Ana kunna turare shine jammiruha, a riƙa kunna turaren wuta, masallaci a share shi a tsaftace shi yana kamshi. An gane? Babu nawm fil masjid, babun da ya zo nan me hukuncin bacci a masallaci. قال حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الله بن نمير قال أنبانا عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر قال كنا ننام في المسجد على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. من kasance muna bacci a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun kasance muna bacci a masallaci. Qala Sindi, al-Imam Sindi ya ce qawlihi kunna nanamu ila akhirih hadha dalun ala annahu kana yuqarriruhum ala dhalika. Wannan ya nuni akan cewa wannan ya tabbatar da su akan haka, akan yin bacci a masallaci. Wa qad jaa fi man kuriha an-nawmu fil masjid ahadithun kathira. Ya zo a cikin hadisai cikin waɗanda malaman da suka ƙi ai bacci, an ce an hana yin bacci a masallaci. Hadisai da yawa kasiratu masu yawa fi siha, a kuma ingantattun littattafai an hana yin bacci a masallaci. La yartabul muslimu fi adami karahatihi, wanda musulmi ma ba zai yi kokonto a wajen rashin karhancinsa ba. Fala'alla qaulul fuqaha bi karaha ala hasbi waqtihim. Al-imam sun ya ce maybe me yiwuwa abin da yasa malamai suka ce an karanta bacci a masallaci, sai a ce gwargwadon yanayin lokacinsu. Idan lokacin an kalli wannan abu zai bayu, akwai yanayin da za a kalla. In aka ce za a bar kowa ya zo a yi ta bacci a masallaci, a mai da shi najasa, wani ya zubar da yawon bacci, wani ya kaza, wani ya kaza, ba zai kuma tsaftace ba, ba zai kuma share ba. To ba zai kamata a bar masallaci ana zuwa kowa yana kwanta ba, saboda ba za a tsaftace ba, ba za a tsaftace ba, ba za a kunna turaren wuta ba, ba za a gyara shi ba. To ba daidai ba ne. Masallaci ba a yi shi nan mutum ya zo ya mai da shi a wurin hutu ba. Wa qala al-aini fi Umdatul Qari, al-Imam Badaruddin al-Aini a cikin Umdatul Qari ya ce wa qad iktulifa al-ulama fi dhalika, malamai sun ƙaru juna ilimi game da bacci a masallaci ya halatta ko bai halatta ba. Fa min marrakasa annamu fihi, a cikin su malaman akwai wanda yayi sauƙi yayi rangwame cewa babu laifi a iya yin bacci a masallaci, fihi a cikin masallaci, kamar Abdullahi dan Umar. Wa qala ya ce, inji shi sai na Abdullahi dan Umar din, kunna nabitu fihi, mun kasance muna bacci a masallaci mu kwana ma, wa naqilu, kuma muna yin kailula ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Sa'id bin Musayyib wal Hasan al Basri wa Ata wa Muhammad bin Sirin mithlahu. Waɗannan sun tafi akai cikin tabi'ai, Sun tafi akan ya halatta ai bacci a masallaci in yanayi ya bayu. Wa huwa ahadul qawlai ash-Shafi'i, ɗaya ne daga cikin maganganun al-Imam Shafi'i, ya ce ya halatta, ya ce kuma bai halatta ba. Waqtulifa an Ibn Abbas faruya anhu annahu qala, shi kuma Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya ce la yuttakadhul masjida murakkidan, ka a riƙi masallaci gurin da za a mai da shi gurin kwanciya. Warwiya annahu qala in kunta tanamu fihi lis-salah la ba'sa. An rawaito cewa in ka kwanta a masallacin ne kana dakon sallah, kana dan jiran lokacin sallah, to wannan babu laifi. Wa qala Malikun, al-Imam Malik ya ce la uhibbu liman lahu manzilun an yabita fil masjid. Al-Imam Malik ya ce ni bana so kuma ban yadda ba ga wanda yana da inda zai kwana, yana da gidansa kuma ya zo masallaci da kwana. Kenan nan akan magana kwana ake, ba akan magana kwanciya na wani lokaci ba. Wa qad kana ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam yabituna fil masjid. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna bacci a masallaci. Wa kariha an-nawmu fihi Ibn Mas'ud wa Tawus wa Mujahid, wa huwa qawl al-Auza'i. Al-Imam Ibn Mas'ud, sayyidina Abdullah dan Mas'ud, da al-Imam Tawus da al-Imam Mujahid da al-Imam al-Auza'i, su kuma sun ce bai kamata a zo masallaci a riƙa yin bacci ba. Wa qad su'ila Sa'id ibn Musayyib wa Sulaiman bin Yasari anin nawmi fihi. An tambaye Sayyidina Sa'id bin Musayyib da Sulaiman bin Yasar game da bacci a ciki. Faqala kaifa tas'aluna anha wa qad kana ahlu sufa yanamuna fihi. Amma za ku zo ku tambaya cewa wai ya halatta a bacci a masallaci ko bai halatta ba? Ga mutanen sufa suna bacci, wa hum qaumun kana maskanuhum almasjid, wanda su mutane ne gurin zaman su ma masallacin ne. Qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba, ko da dai wannan hadisin yana akwai irtirabi wanda muke karantawa. Qala haddathana Al-Hasan ibn Musa qala haddathana Shayban bin Adi bin Abdurrahman an Yahya bin Abi Kathir an Abi Salama an Abdurrahman anna Ya'ish bin Qais bin Dikifata haddathahu an abihi wa kana min ashabi sufa qala qala lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu in daliqu, ku fita. Fan dalakna ila baiti Aisha, sai muka fita muka je gidan Nana Aisha. Wa akalna wa sharibna, muka ci muka sha. Fa qala la Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ma yake ce ishitum nimtum hahunan, ma yake ce idan kuna so ku bacci a nan, wa in shi'tum in dalaqtum ila al masjid, idan kuma kun ga dama ku tafi masallaci. Qala fa qulna bal nan daliqu ila al masjid, suka ce bari mu je masallaci a mai bacci a can. Ala hada ya nuna cewa ko da dai hadisin wannan yana da rauni, amma dai ya nuna cewa za a iya yin bacci a masallaci, ba laifi ba ne ba, za a iya yin bacci a masallaci insha Allah. Saboda lokaci yanzu ana fara karatu ƙarfe 4:40 ne, ƙarfe 4:40 ne. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu,